Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na kasuwancin mu a yau. Shirin kasuwancin mu a yau, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke tattauna akan fannin da ya shafi harkar kasuwa. A wani lokaci shirin yakan yi duba akan harkar da shafi tattalin arziki, kuma mukan yi duba wani lokaci akan yadda yanayin hawa da saukar farashi ke ci gaba da tafiya a daidai lokacin da muka kawo muku shiri da kuma maudu'in da muka ɗauko muku. Kamar yadda kuka sani, wato a cikin makon nan ne dai za a yi bikin babbar sallah, ko kuma in ce aka yi bikin babbar sallah, wanda mun ga yadda abubuwa da dama ke tafiya, wanda kuma idan muka duba ko ta wane fanni, kama daga kayan abinci, sufuri da ma komi, wato muna jin yadda farashi ke ci gaba da tashi da ma yadda farashin dabbobi ya kasance a wannan lokacin, musamman ga waɗanda suka yi layya da ma waɗanda suke buƙatar nama domin yin shagulgulan na sallah. Sunana Abdulbasit Haruna. Za mu je hutun rabin lokaci, idan kuma muka dawo shirin na kasuwancin mu a yau zai ɗora kamar yadda muka saba. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwancin mu a yau. Kamar yadda na gaya muku, wato yau ma ina tare da babban baƙo a cikin shirin, watan kamar yadda muka saba, wanda ba kowa bane face Comrade Sa'id Sambo Kaftan, wanda tare da shi ne zamu duba yanayin yadda aka wato babbar sallah ta riske mu. Idan muka duba daga kan yanayin sufuri, wato kuma za mu dawo mu duba yanayin kayan abinci, mu zo mu duba yanayin wato farashin dabbobi, musamman ga waɗanda suka yi layya, da ma mu duba bambance-bambancen da aka samu da babbar sallah da ta gabata da ma wannan da muke ciki. Inda a lokaci ma idan lokaci ya bamu dama za mu yi duba akan harkar da ta shafi kayan gwari, wanda da su ne ake yin miya da ma sauransu. Comrade, ina maka barka zuwa cikin shirin na kasuwancin mu a yau.
Barka safiya, Abbasi.
To Comrade, ka dai ji shimfiɗar shirin, wanda musamman dai gashi muna cikin makon babbar sallah, wanda da dama mun ga yadda abubuwa suke tafiya.
haka,
Kowa dai, kowane ɗan ƙasa yana ci gaba da ciza yatsa ne ta kowane fanni. Mun ga yadda lamuran ko ina ka taɓa Za ka ji yanayin yadda tsada take.
Wannan gaskiya ne.
Za mu fara duba yanayin maganar da shafi sufuri, ganin cewa a nan ma kana da ta cewa saboda kana ɗaya daga cikin wayanda a inda kake aiki ma akwai tasha a wajen.
Sosai.
Ya yanayin harkar sufuri ta kasance, musamman idan muka duba yadda matafiya babbar sallah kowa yake yunƙurin tafiya, wasu kuma za ka ga cewa suna son su tafi amma bayan da za su yi dole ne su haƙura. Ya yanayin babbar sallah ta kasance, musamman idan muka duba ta fannin sufuri?
To alhamdulillah, wato Abbasi, abun kawai sai dai wanda idanun shi ya gane mishi, sai kuma wanda ya samu kanshi cikin wannan yanayi. Nan domin da dama mutane, akwai mutane da dama wanda sun riga sun yanke ƙaunan kan cewa ba za su yi tafiya ba, domin abun ya wuce yadda mutane suke tsammani. In ka je gareji gareji yanzu za ka je ka samu mafi yawan motoci suna a ajiye ne ma. Wayanda suke fakin motocinsu a gida, in sun dawo daga aiki yanzu sun dawo ko gareji suke ajiye, saboda kafin ka kai mota gida ka dawo wani ƙona mai ne ma, ana jin tsoron wannan ajiye. Sannan farashi ya ninka, ko kuma a ce ya ninka kusan sau biyu ne. Dan domin yanzu a wayan gari jiya, daga shekaran jiya zuwa jiya, ana ɗaukan mota Sokoto naira 15,000, 16,000 har 17,000 ana ɗauka. Kaya kafin wannan lokacin Sokoto ana ɗauka, motocin gwamnati suna ɗauka naira 4,500, 5,000 suke ɗauka. Za ka je Jos ana ɗauka 2000, 25, 15 ma ana ɗauka. Yanzu kaga Jos ana tafiya wajen 5,000 ne, 6,000 ake ɗauka. Kano ana tafiya wajen 8,000, 7,500 ake tafiya. So yanzu misali in ka duba mafi yawa waɗanda za su yi tafiyan nan, akan tafiya guda biyu za a yi. Za a tafi babban sallah, bikin babban sallah, sannan mafi yawa kuma mutanen da za su tafi nan za su tafi maganan harkar noma, dan duba gonaki, sannan a sake dawowa. To kaga abu biyu zai zamanto cewa bai yi amfani ba saboda wa'innan tsadan halin da aka samu yanayi. Bara a je sallah ba, bara kuma je a yi amfanin gona ba, domin kuma wannan amfanin kuma yana amfanar da shi mai tafiyan da kuma al'umman ƙasa gaba ɗaya. To saboda haka wannan yanayi da aka shiga sai zamanto cewa gaba ɗaya yanayin sufuri, direbobin ba sa jin daɗi, masu hawa mota ba sa jin daɗi, domin direba yana ganin kan cewa gara a ce ma Motan farashin da ake ɗauka da ne ya fi gane abu, saboda yanzu calculation da suke yi yanzu, wani ya taso daga Bauchi zuwa Abuja na ya sha man ₦30,000. Sannan bayan 30,000 na akwai juye da ake da wasu abubuwa da ake, sannan akwai wasu tsarba-tsarba da yake cikin harkar mota wanda kake ganin cewa za ka yi long journey da ya tashi daga nan zuwa Birnin Kebbi, Sokoto ko Zamfara ko Kano ko Bauchi ko Yola haka. Yanda ake tripping, ake shiga tasha tsakanin kamar sati 2 sallah ko sati 1 sallah, musamman irin yau, ya kamata duk tashoshin zaka ga alama, kai kanka ka san cewa wata occasion na zuwa. To amma saboda tsada da inda kuɗin bai zuwa, sannan ga tsada, to saboda haka mutane da dama za su yi sallah inda suke zaune ne, ba za su samu tafiya da ba za su samu tafiya gida yin sallah ba. Sannan kuma lokaci ne wanda kaka ne na direbobi, wanda suna ganin lokaci ne da za su amfana, wani a wannan lokacin zai samu wani abin da zai amfana. Sai zama cewa tsadan ya hana ba a aiki. Mutum zai kwana 2 3 bai fita ba. Lodi sai ga an ajiye mota sai yi kwana mutum nan da Mina, sai ga a tasha sai ga mota ɗaya ta tashi zuwa Mina, wanda a rana ba a san moto uncountable motoci suke fita. Amma saboda wannan yanayin kuma da direbobi, mutum zai iya kaɗa mota empty ya fita daga tasha ya kama hanya Kano, yana ɗaukan fasinja a hanya har ya isa. To yanzu bai yiwa. In fasinja ya gagara a tasha ko an yawa, dama akan fita a bi hanya, ko mota bai cika ba sai a bi hanya. To yanzu bin hanya bai yiwa, zaka kona mota mai a banza, kuma ga tsadan mai, kaga babu, sai dai a zo a zauna, sannan kuma a yi ta jiran lokacin da turn zai zo kanka. So yanzu wani ya dawo, wani direban yana gari, shi bai samu ya tafi, anan zai yi sallah, saboda fasinja za su shigo su zo su hau mota, su ma ba su da kuɗi a hannunsu. Saboda haka wannan abin da na gani shine a gaskiya a yanayin wannan sallan ya zo wa mutane, musamman wa'inda suke wannan bikin sallan kan musulmai kenan, wasu ya zo musu a rashin jin daɗi, wanda ba su ji daɗin al'amarin ba. Kuma kaga musulman 'yan Najeriya mu da suke Nijar, su ma suna kuka kuɗin motar da suke biya daga Nijar su dawo Najeriya, su kansu yanzu ya yi tripling ko kuma ya yi doubling.
Irin su Cotonou da duka.
Yawa, Duk akwai, an yi hira da su, ga mutum yana so ya dawo gida sallah, amma ya gwammaci ya yi sending kuɗi, ya aika kuɗi. Yanzu mutane suna calculating da su hau mota su je gida, gara su aika kuɗi a yi bikin sallah da shi, saboda kuɗin motar da zaka biya, sannan dan abin tsaraban da zai siya a hanya ya tafi da shi, zai zama to cewa mutane suna ganin bai da wani amfani, baka da kuɗin da zai kai ka gidan ka dawo kai wani abun, gara su aika kuɗi a yi amfani da shi a yi bikin sallah, Allah sa a yi sallah lafiya. To wannan matsala ita ce take faruwa a ɓangaren sufuri, wanda kusan an kai wani gargaran tunda ana tunanin gobe sallah. To abin kaga ya kamata a ce yanzu iwar haka tashoshin nan, kamar da na faɗa a baya, duk wanda ya je sai dai a ce mota ya ƙare, amma yanzu ga motocin ba fasinja saboda babu kuɗi.
To yanzu a naka gani, me gwamnati ya kamata ta yi, tunda cewa an cire tallafi, kuma gashi mutane da ana ci gaba da rayuwa, ba fasa aka yi ba? A naka hasashe, me gwamnati ya kamata ta yi domin sauƙaƙa ma mutane, musamman idan muka duba lokacin da ma aka yi sallar, ba albashi a hannun mutane da dama? Wasu suna so su yi amfani da kuɗin ma, amma har yanzu ba a biya ba. Idan muka duba ma'aikatan gwamnati ma da dama, su ma wasu ba a riga da an biya su ba. Me ya kamata gwamnati ta yi domin sauƙaƙa ma al'umma?
To alhamdulillah, waje biyu zamu duba albashi, zaka ga akwai gwamnati, akwai wakilai. Ita gwamnati uwa ce gaba ɗaya, akwai wakilai wanda kuma yanzu duk abin da yake faruwa nan angles gaba ɗaya na Najeriya yana taɓa kowa, ya taɓa shi, saboda in ka zo duk zone da muke da shi duka shidan na akwai inda za su yi sallah, kuma akwai wakilansu a majalisa, akwai wakilansu a cikin gwamnati, wanda ya kamata yanzu wakilan su nuna effort ɗinsu a yanzu, saboda su sun riga sun fi ƙarfin wannan abu. Ita gwamnati dama farko ita abin da ta yi shine na farko, tunda akwai occasion a ƙasan da ake yi, Christmas na zuwa, sallah na zuwa, Easter, babban sallah, ƙaramin sallah, duk occasion ne wannan. Irin wannan occasion din in ya zo tar da irin waɗannan matsalolin, ya kamata gwamnati tana da wakilin da a duba wani palliative menene ya kamata a yi wa 'yan ƙasa wanda za a rage musu raɗaɗin wannan lokacin, ko da ba a yi musamman. Kuma dama ka san shi albashi shi yake circulating cikin al'umma. Idan babu albashi, babu wani palliative, to sai ga al'umma ko san dawo suna wayo wayo. Albashin nan dama da an yi, in aka yi shi dole zai shiga kasuwa, zai shiga angle angle, sannan direbobin za su ga motsin abubuwa, waje zai dan canja. To idan aka ce akwai rashin albashi, Kuma bayan albashin nan babu wani tagomashi da gwamnati takan iya yi. Tunda ita gwamnati yanzu misali, tunda tana da ƙarfin da yau kana ganin kamar time ya kure, wanda za ta iya yin wani abin da zai iya taɓa mutane. Menene? Akwai abubuwan da wanda akwai hanyoyin da za a iya ba da wasu abin da ya shafi kamar misali, kamar lokacin da aka ce misali a ce kamar ma'aikata, wasu allowances da ake ba da ma'aikata, akwai hanyoyin da za a iya sauwaƙa wa al'umma su samu wani sauƙi a wannan lokacin da za a yi wannan bikin. To kaga ita gwamnati tana da wannan dama ta canja al'amari in ta so a lokacin da al'ummanta za su gane cewa eh, gwamnati ta san da su. So idan ka zo ɓangaren wakilai kuma, a lokacin wasu bukukuna ko lokacin wasu hidimomi na siyasa, ai akwai 'yan siyasa wanda suke ba da motoci, suke ba da motoci a ɗauki mutane. So ni a tunanina, a irin wannan occasion ɗin ya kamata wakilai wa'inda suke da constituency nasu, irin wannan lokacin gudunmawar da su ba mutane kenan. Sai a ce to tashoshin da suke Najeriya, wakilan da suke ko ina, a ce to tasha kaza, 'yan wakilanmu, mutanenmu da suke son tafiya gida, duk inda kake ga an ɗauki, na ɗauki nauyin motoci kaza, ta kuɗin motar mutum kaza, a ba da mutum. Kaga mutane sun san eh, akwai wasu mutane wanda suke kula da rayuwar, suke taimaka masu shugabanninsu. Tunda mutanen nan da suka gagara tafiya sallah yanzu, haka suka kukuta suka tafi yin zaɓe lokacin da ake cashless program ma, lokacin da babu kuɗin, suka je suka zaɓe ku, kuka zo majalisa, kuka zo dattawa da wakilai. Saboda haka ashe yanzu su kuma za su je bikin sallah wajen iyalansu, ba su da kuɗi, ba su da yanda za su yi. Ya kamata a ce wa'innan wakilan su bi angas angas na sanda abun ba wani abu ne mai wahala ba, kuma ba abin da zai gagare su ba ne. Yau tashoshin nan mu a Abuja yanzu misali zaka samu akwai su Jabi, su Nyanya, su ina su ina, akwai mutanen da su tafi North West, akwai wanda su tafi North East, akwai wanda suke nan North Central, akwai wanda suke South West. Haka wakilai ne kowa suna da shi. Sai a je a samu ciyamomin tashan, to duk wanda ya zo zai tafi waje kaza, wakilan mun san kaza, mun biya kuɗin mota Kano, mun biya na Kaduna, mun biya Lagos, mun biya Enugu, mun biya kaza. To mutum ba zai manta ba, zai ji daɗi an taimake shi akan gaban lokacin da ya gagare yin wani abu kansa. Kuma zai manta ba ce ashe wanda na je na yi wahala na zaɓe shi na ya san da zamana. To saboda haka bai kamata su wannan wakilan da suke zaune a majalisar dattawa ko wannan ba, ko wakilai ko dattawa ba, su zauna shiru a irin wannan lokacin su zura ido al'ummansu. Daidai irin wannan lokacin ya kamata su nuna cewa eh, lalle kun zaɓe mu, kuma za mu muku, za ku saka muku da alkhairi a lokacin da ya dace. Amma in suka ja suka yi shiru, ya faru a Nyanya, ya faru lokacin Christmas, akwai mutumin da ya ɗauki nauyin Blues bus na Blues ɗin nan, duk wanda zai tafi Christmas a lokacin ya ɗauki nauyin wa'innan motocin, sai dai ka zo ko ka hau mota ka tafi. Kyauta, wallahi kyauta. Sai zo ka tafi kyauta. Lokacin da aka zo zaɓe, still ya sake ɗaukan nauyin wa'innan motocin, za a baka kuɗi a kai ka gida zaɓe, za a dawo da kai, za a baka allowance na abinci. To ashe in dai wani zai yi, ba wai muna faɗa a sashe ko muke ba, in har wasu sun yi, to ashe kowa zai iya yi.
Gaskiya.
To saboda haka daidai yanzu sallan nan mutane suna wayyo wayyo, wakilan nan duk suna nan. Me suka yi? Ba su da wani effort ɗin da suka yi. Bai fi ƙarfin su ba. Suna da wakilai da za su tura su gareji gareji, suna da mutanen su na gida. Kowa na da constituency da yake wakilta. Duk dan constituencies da yake nan, abu ne na wanda ya zo za a iya tambaya dan wani gari ne kai. In ka zo ma tashin ba a sani ba, dan Kano ne ni. Kano, to wakilin ku kaza ya ce to gashi an biya muku. Ko kuma dan Kano din yana nan wakilinsa.
ko da ba Ma kowa ba dai, amma Suka samu za
Za a rage. Za a rage. Idan a cikin mutum 10 aka wa biyar, biyar suka ji, za su ji daɗi.
Tabbas.
Sannan kuma wanda ya zo aka tabbatar yana da wannan wahalan, sai a taimake shi. To saboda haka kaga ba su yi ba, su ma sun ja kunnuwansu sun yi shiru. Yawwa, in ma sun yi bai fito a bayyana ba, saboda akwai tashoshi da ake harkoki da aka kai amfani da through National Union Return wasu wannan tasho, wannan ƙungiyoyin motocin aka bayar ta hannunsu aka shirya abun. Wallahi yanzu al'umma za su sani kaɗan aka samu sa a ce an yi sallah cikin ni'ima, cikin godiya. Kaga sun rage wa gwamnati, ko da gwamnati shirin ta bai yi ba na albashi da wasu abu, su ma wakilai sun taimaka, an haɗu an yi wa ɗan ƙasa. To wannan abu bai yiwu ba, babu wani canjin da al'umma sun gani, sai dai su suke wahala wa kansu, su je su zaɓe su dawo, sannan kuma sallah ya zo su tafi shi a wahale. To saboda haka muna kira, ko da bana bai yiwu ba, wannan kamar muna miƙa saƙo ne.
Ya zama tsari wanda daga nan zuwa lokacin Christmas ko lokacin sallah.
Ya kamata. Christmas, sallah, Wakilan nan su dinga tuna akwai talakawa, akwai wanda ba su iya, hannunsu bai cuɗa baya ba. Saboda haka idan ana yin irin wannan abin, za a samu ci gaba, za a samu sauƙi kuma.
To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu cikin shirin na kasuwanci mu a yau. Kuma wannan kira da shawara da comrade ya ba da, Allah ya sa wanda ake yi dan su su ji kuma su kawo wannan a matsayin Hikima na taimakawa mutane, wato ko da ba kowa ya samu ba, idan dai ana yi, tabbas ko wanda bai samu ba zai san cewa eh, an fara tausaya mutane. Kuma wannan sabuwar gwamnati, kamar yadda 'yan Najeriya da suke ci gaba da yi mata addu'a da kuma hasashen cewa mutane za su huta, to Allah ya tabbatar mana da haka kuma Allah ya sa mu dace. To kamar idan muka duba fannin da ya shafi harkar raguna, akuyoyi da sauransu, za ga cewa rago yanzu a wannan sallah abin ya zama
hot cake, ya zama abu mai
Ya wani ma ya ce da ya sai rago 700,000 gwara ya je ya sai wata mota ya dinga
ya kaba kaba da shi.
To mun ga yadda mutane da dama, kamar dai abin da ya shafi sufurin ne, wasu suna so su yi layya amma kuɗin ragunan Ya gagara.
ya gagara. Haka ne.
Mun ga yadda ake nuna a kafafen watsa labarai daban-daban. Wani ma na ga ya saka wai kuɗin da aka saka ma wani rago, sai ragon ya Tsuguna da kai, wai ragon ma ya ji kunya, ya san cewa
Ya ji kunya. an yi cuta.
To me za ka iya cewa game da harkar da ta shafi raguna, ganin cewa babbar sallah lokaci ne na layya da dukkan al'ummar musulman duniya, duk wani mai hali yana so ya aiwatar da wannan ibada?
To alhamdulillah, kaga sallah ce wanda muke ikirari cewa duk musulmai ne suke yin sallah. Lokaci ne na biki wanda kuma kowa na so ya yi cikin farin ciki. Babu ɗan adam ɗin ba wani musulmi wanda za a ce zai so a ce gidan shi an yanka. Duk musulmi daga zai kasa in mai magidanci ne kai ko matashi ne wanda ya kai shekarun wannan, yana tunanin da yana da dama da zai yanka abu domin ya gode wa Allah. Allah ya kawo shi shekara, ya ga wani shekara na lahiya, yau ana hawan Arfa, sannan washe gari kuma mun wana sallah, wanda ya samu zuwa aikin hajji ba yana lahiya ana. To kaga kowa na da wannan burin. To abu biyu zuwa uku za mu duba. Sai mu duba hawan farashi. Mafi yawansu suna ta koke-koke akan maganar sufurin da muka yi nan. Wasu suna cewa an ɗauko musu raguna daga Kano zuwa Abuja ₦10,000 aka ɗauko musu. Kaga maganar muka yi a baya na sufuri ya shigo ciki. Hauhawan farashin mai da aka samu, an samu daman cewa an increasing, dabbobi sun increasing. To ba to abu na biyu shine mutane ka su yi amfani da wannan dama na cewa domin mai ya ƙaru sai a ƙara farashi kuma fiye da wuce tunani ko kuma a azabtar da mutane. Farashin mai ya ƙaru, tabbas ya ƙaru, kowa ya sani, kuma dole ne a samu ƙarin farashi akan dabbobin da za a siya. To amma mutane suna yin ƙari da wuce tunani, yana wuce abin da ya kamata su yi, duba tausayi, babu kuma tunanin cewa ibada ake. Kasuwa da kake akwai albarka a ciki. Wayannan abubuwan da suke ciki kullum muna tattauna wannan zauren, su ne cikin tushen arziki, da noma da kiwo da kasuwanci. Duka kasuwanci ne a cikinsu kuma akwai albarka a cikinsu. To ya kamata a nemi albarkan nan kuma daɗi ga lokaci biki ne na ibada. To sai zamanto cewa ragon da za a sayar da ita ₦80,000 ko 100,000 ana kiranta 200,000 saboda wannan abu. Kuma a hali kuma kai a matsayinka na musulmi ka san ma akwai kasuwancin da ya haramta. Irin ƙari da irin abin da zaka saka Zai wuce kima.
ƙarin da zai wuce kima.
Sannan kuma kawo kiwata dabban nan kai. Mun san akwai farashi, akwai ɓangaren abin da ya shafi dabbobi, abincin da kake basu. Akwai hauhawan farashi da aka samu na abincin wa'annan dabbobin. Abin da ya shafi abin da suke harawa da kowa da wasu abubuwan ƙaiƙayi da suke ci, shi ma farashin shi ya karu saboda importing da ake wajen kawo su, wahalhalun da ake wajen tsada da ake samu. To amma duk da haka wanda ya kiwata da wanda ya je ya siyo saro a kasuwa, farashin da suke ɗaura wa dabbobin ya wuce misali yanzu. Ni a Bauchi a sati 2 ko 3 da yake mun je kasuwan na Bardo, wani kasuwa na Bardo. Wanda muka tafi da shi ya tafi ne da niyyan zai je ya siyo raguna guda biyu ne, yana da 250,000 a jikin shi. Zai samu rago saboda yanda yake jin maganganu. Ka san Allah, wallahi mun je kasuwan nan ya siye saniya guda ɗaya ₦163,000, ya siye saniya guda ɗaya 120,000. Kaga shanu guda biyu ba su kai 300,000 ba.
Tabbas.
Kwata-kwata wannan magana ina maka magana sati 2 na shiga na uku kenan ya siye su. To ya za a zo a ce wai kafi zuru ake faɗa, wai kafi zuru shine I pass my neighbor kenan. Kamar dai kayan Eh, ba ƙoshashe ba, ana cewa wai ₦150,000.
ƙosasshe ba dai.
Wani kaga akwai rashin adalci a ciki. Duk wahalin da ake ciki bai kamata a kasuwanci a azabtar da mutane ba lokacin da suke buƙata abu. Wani ya tanadi 60,000 ne, 60,000 ko 70,000 ko 80,000. Zai ɗan yi lahiyansa, ya je kasuwa ana ganin cewa ai kuɗin wannan bai fi kuɗin akuya ba.
Ko kuma bai kuɗin kaji ba. Ko ana ganin cewa bai bara ma saurare shi a abin da ya zo da shi ba. To saboda haka kaga kasuwanci albarkan da yake ciki ana so a dakushe. Ana kuma kawo fitina da bala'i a cikin harkan. Domin kuɗin da ake kiran rago 700,000, miliyan 1, 800,000, 400,000, 500 ɗin nan, mun yadda akwai raguna da ake kawo su, misali irin abubuwan da ake kawo su na gidan gona ko kuma na attajirai. Da dai an san duk shekara akwai ragon da aka ajiye tafi kowanne tsada a shekara, ko kuma ana ganin manyan raguna akwai su. So amma kai ya zama an yi generalizing abun, an zamanto cewa ya zama tsadai ya zagaye ko ina. Yanzu in ka je duka turakun da aka ɗaura na dabbobin, zaka ga dabbobin a zube a ƙasa, mutane ba sa iya siya. Kun yi wahala kun ɗebo dabbobi daga arewa, kun using kuɗin ku kun sa a kasuwanci. An zo kasuwar kun sa mata buri yayi yawa. Yau idan aka yi sallah Laraba, aka yi yanka ranar Laraba, aka yi ranar Alhamis, aka yi Juma'a, shikenan an gama yanka.
Kenan ya ƙare.
Ka zo yanda ka ɗauko kaya daga arewaci ka taho ka kawo, ya kamata kana buƙatar ka sayar da kayanka. So amma burin da aka ɗaura wa dabbobin ya fi ƙarfin abin da ya kamata a yi.
To comrade, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai ka ɗora daga inda ka tsaya.
Okay, to. Ɗora to, insha Allah.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu tun daga farkon shirin har zuwa wannan lokaci, kuma kuna jin yadda tattaunawa da Comrade Sa'id Sambo Kaftan ke kasancewa akan harkar da ta shafi yanayin tsadar rayuwa da muka tsinci kan, musamman yadda yanayin farashi ke ci gaba da tashi a cikin wannan mako da ake bikin babbar sallah. Musamman muna duba ne akan yanayin farashin sufuri da farashin wato dabbobi, abin da suka shafi rago, wato akuya da ma shanu, inda kuma daga ƙarshe kafin mu rufe shirin, lokaci ya ba mu zama za mu duba yanayin farashin kayan abinci da ma kayan miya. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwanci a yau, kuma da fatan kana tare da mu kana jin yadda tattaunawa take kasancewa tun daga farkon shirin har zuwa wannan lokaci, inda muke tattauna da Comrade Sa'idu Sambo Kaftan akan lamarin da na gaya muku a shimfiɗar shirin. Kuma kamar da kuka sani, ya ɗauko bayani kuma na dakatar da shi, zai ɗora daga inda ya tsaya. Comrade, barka da dawowa cikin shirin.
To barka da Abbasi.
Kana bayani ɗazu na dakatar da kai saboda hutun rabin lokaci.
Haka. Haka, to yanzu kaga misali a yanayin yadda suke tafiyar da harkokin dabbobin ya nuna alama talaka dai bana in ba a yi sa'a ba, bayan bai je gida ba kuma bari ya lahiya ba. Dan kuɗin da ya tanada zai yi lahiyan ya zamanto cewa sai dai yana kallon ga dabbobin kuma da ya dace a sayar da su a wannan farashin. Kaga dama kullum cikin wannan shirin kana yawan magana akan hauhawan farashi da kuma rashin sa ido da gwamnati ba sa yi akan wannan. Ka san kowa ya zama independent ne a Najeriya akan maganan kasuwa. Yanzu kamar dabbobin nan ka ba wanda ba za ka iya mama wani birki ba, abin da ya ga dama zai sa farashin da ya ga dama, in ya ga dama mai imani ya adalci ya sauƙaƙa abun a talaka samu. Akwai su muna nan muna kallon su wa'inda za ka ga mutum abin da ya kamata kana tsammanin dabban sa ba ka je na ce maka yanzu an siya dabbobi shanu guda biyu naira 283,000 aka siya shanu guda biyu a kasuwa. Kuma da kunnuwa na ji ana pricing wata rago a wajen naira 20,000 da wani abu. To saboda haka it depends daga yanayin tsoron Allah mutum.
Wai wannan abin yana nuna kamar a babban birnin tarayya ne abin ake samun wannan farashin da yake nema ya wuce kima, ko kuma na ji kana magana cewa a Bauchi ana ɗan samun sauƙin abin. Hakan na nuna cewa a nan babban birnin tarayya Abuja ne farashin ya fi tashi da irin su jihar Lagos, ko kuma ya?
Gaskiya manyan jihohin nan gaskiya farashin su yafi tashi. Gan gaskiya wannan ragunan da ake kiran sunayensu a nan ɗin nan, a arewaci wa zai siya? A arewacin za a siya, amma sai dai attajirai. Amma mafi yawan da suke lahiya a arewaci ka ai sassan rago dai wanda ya yanka ragon 100,000 a arewa dole a kalli eh ya yanka rago ɗari ɗari da wani abu ya yanka rago. Amma ana kiran 200,000, 300, 400, 500 rago, ai ba wanda zai wa zai siya, talaka zai siya ragon dubu da ai rago ta fara haura 60,000, 50, 70, Wani na gani ai yayi ƙoƙari yayi yanka wannan babban rago ne ma yake gani. To saboda haka da ya depends daga yanayin mutum ya ɗauki abu guda biyu a harkar kasuwancinsa. Na farko akwai tausayi, ka gane cewa akwai lada a kasuwancin da kake yi, sannan ita ce za ta kawo maka nasarori akan duk harkar da kake. Daga lokacin da ka ce bari ka uzura wa al'umma domin samun nasarorinka, za ka iya samun nasara na kasuwanka a wannan lokacin, amma kuma gaba lalle ba lalle ka fuskanci abu mai kyau ba, domin wa'inda kake siyar musu kana uzura musu domin suna da buƙata ne a wannan lokacin, kake amfani da wannan daman domin ka kuntata musu domin ka samu wani riba mai tsanani. Saboda haka kiran da muke ma 'yan uwanmu, abokanmu 'yan kasuwa wa'inda suke harkar dabbobi, wanda ita ce take reigning yanzu, harkar dabba ce, abin da ya kama raƙumi, saniya, akuya, rago, kusan lokacin su ne yanzu wa'inda ake layya da wa'innan abubuwa. Saboda haka lokacin da ya kamata wannan shiri na kasuwanci ta ɗauko wannan shiri mai albarka domin ta wayarwa musu kai, kuma su gane kan cewa wannan abin da ake yi din ibada ne, kuma ya kamata su ma su ba da lokacin su, rangwamen su a lokacin da al'umma za su amfana, a gane cewa eh, sun tausaya wa mutane, ba wai lalle sun uzura wa mutane cewa lalle lalle sai ka kuntata ba, in ba ka kar ka ma lahiya. Sun kuma gwammaci kaga kasuwa ba ta yi riba ba, Abdulbasi, ka ɗebo kaya ka biya kuɗin mota daga wani gari, ka zo garin nan baka siyar da kayan ba, kuma ka sake ɗiban kayan nan ka sake biya musu kuɗin mota ka mai da su, dan Allah.
Sai dai asara ke.
Wani irin kasuwa ne? Asara kenan, Abdulbasi. Ya kamata in ka ɗebo kaya daga wancan garin ka zo da sunan gari, ka iya ƙoƙari ka siyar da su, ka koma da kuɗinka domin ka sake yin wani kasuwa. Amma ka zo da dabbobin nan masu rai ne fa, livestock ne, suna da rai, suna cin abinci daga hanyar nan, kuɗi ake kashe musu, ga kuɗin transport da ake kashe musu, ga kuɗin abincin da ake ba su. Lokacin da aka kawo su kan turake suke nan yanzu ake tallan su, ana feeding nasu abinci, ana feeding nasu ruwa, ana ba su ruwa, ana ba su abinci. Kaga still income kake da sawa a jikin su. To me ya kamata kai shine idan marketing ya zo, kasuwa ya zo, aka taya, kaga cewa ka samu riba, sai ka siyar. Lokacin da ake ganin cewa eh, ya dace ka sake abu, kar ka cewa eh, lalle lalle sai ka uzura wa mutane cewa eh, sai sun siya irin farashin da kake so. Sannan kuma ba sai wannan zaure naka na kasuwanci ya kamata a amfani da wannan dama mu yi kira ma kamar da aka yi na farko, shu'innan shugabannin da suke arewacin Najeriya, to lalle su sani talakawansu da suka zaɓe su ba za su iya lahiya ba mafi yawansu. Ya zama dole kamar da muke gani a wasu ƙasashe, muke zuwa muke gani irin su Nijar mu bayar kusan nan, zaka ga dabbobi kamar da ake arewa da masu kuɗi su sai dabbobi su kawo community nasu, su kakkawo wajajen da za a yi wannan, ko kuma a yayyanka saniya a babbawa mutane nama wanda dai ya cewa su san cewa su ma sun yi lahiya. To ƙalubale wa shugabannin da suka shigo majalisa ko wanda suke nan dama, da gwamnoni da ministoci, ta da babu da ministoci yanzu a on ground yanzu, sanatoci da reps namu da state house da suke nan, ya kamata su gane cewa ba mutanen da suka zaɓe su ba za su iya lahiya ba. Saboda haka su siyo dabbobi. Wannan ba wai muna cewa mun a'a, ya kamata su gane ya kamata su yi dabbobi su kai constituency nasu, su kai wajajen ayyuka da mutane suke kasuwanci, a yanka ko da shanu a rarraba wa mutane wanda za su yi. In ba za ka iya ɗaukan gudan rago ka ba da ba, in ya zama wahala, a yanzu da kana ganin kamar raguna guda 10 za su yi tsada, ko a sai saniya ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu, a zo inda mutane suke a yanka wannan, a yi pieces naman, a ba mutane su ma su je su ci da 'ya'yansu, san cewa an yi sallah, sun san cewa eh, honorable wane ko distinguished senator wane ko kuma excellency wane shine ya siya abu ya ba mu. Kaga sun san cewa eh, ashe mutanen na lokacin occasionally occasion namu idan ya zo na sallah ko Christmas ko wani New Year ko wani abu, suna taimakawa wa mutanen su kamar da muka faɗa a baya. To dole ne su san cewa lokaci bai ƙure ba, daga yau time bai ƙure ba. Duk wanda yake da niyya zai irin wannan abin, shawarin da wannan zaure na kasuwanci ya bayar, ya kamata su duba su gani, ya kamata su shigo su siya dabbobin nan, su bi constituency nasu, su babba wa mutane, ko a yayyanka a sassan ma mutane su yi sallah waɗanda ba za su iya yi wannan ba. Sannan kuma ita wannan a ɓangare na kasuwanci wanda suke kula da harkar kasuwanci, har yanzu kullum wannan zauren kasuwanci da ana yawan magana akan kan cewa hauhawan farashin nan da kuma independent da mutane suke da shi wajen sa price.
Ba price control.
Ba price control. To yana wahalar da al'ummar Najeriya. Zaka ga cewa yanzu kamar da muke ta magana kan ragon nan, kai ka kiwata ragon ka, ka ce ra'ayinka 500,000 ne babu rage, ra'ayinka 100,000 ne babu rage, ra'ayinka kaza, ra'ayinka kenan za ta ra'ayinka za a duba ko kuma al'umman ƙasa. So kaga akwai waɗanda suke so su yi lahiya, amma farashin da aka ɗaura ya yawa, ya hana su lahiya. Akwai waɗanda suke son su yi tafiya, farashin da aka ƙaƙaba wa mota ya yawa, ya hana su tafiya. To kaga ashe mutane suna yin abun su independent ne, abin da suka ga dama suke yi.
Ba kamata duk irin waɗannan lokacin a dinga saka ido akan irin abubuwan, yaya 'yan ƙasa suke surviving a irin lokacin occasion nasu, wani irin gudumawa gwamnati za ta bayar, wani irin gudumawa wakilansu za su bayar. Saboda haka shine idan aka yi irin wa'innan abun, zaka samu ba su zaka ga mutane za su je su yi celebrating program ɗin da yake gaban su, ko sallah ko Christmas ko wani New Year da ake, zaka an yi shi cikin kwanciyar hankali, mutane shi nishaɗi. Kaga mun yi magana a baya, taimako kala kala ya kamata ya dinga zuwa a lokacin occasion, saboda kasuwanci su 'yan kasuwan wa'innan da za su taimaka su taimaki 'yan kasuwan. Kaga su 'yan kasuwan, idan yau aka zo aka yi marketing kasuwa, manya suka sai dabbobi suka raba wa talakan ƙasa, kaga an yi marketing yayi. Idan manya suka zo wajen sufuri suka ce sun ɗauki nauyin motoci a ɗauki talaka a kai gida a dawo lokacin occasion, kaga kasuwanci ya shiga, an yi sufuri, harkan sufuri, kasuwanci ya shiga, an samu ci gaba a wannan.
To comrade, mu duba ɓangaren da ya shafi kayan masarufi, musamman idan muka duba kayan abinci. Su ma ka san suna da rawar da su taka musamman a cikin wannan mako da muke ciki. Idan muka duba yadda shinkafa ita kanta take matuƙar tashin gurin zabi, wanda a dai lalace yanzu shinkafar da zaka iya samu ita ce wadda ake sai da mudu 1,000 ko 800, ban ma ce akwai ta 800 ba. Duk da cewa an ce mun noma, mun noma, mun noma, amma kaga har yanzu ba wani alamun sauƙi, musamman idan muka duba yadda farashin a kullum Kuma na gidan muke amfani da shi yanzu, don kafin ka sami mai amfani da shinkafar waje yanzu abu ne mai kamar wuya.
yake hawa.
Mu duba irin su tumatir da su tarugu, su ma mun ji yadda farashin tumatir ya matuƙar tashin gurin zabi. Su me za ka iya cewa game da wayannan, ganin cewa a nan gida Najeriya ake noma su da shi kanshi tumatir, amma tumatir ya kai lokacin da aka ce kwando ma ya kai ₦40,000, wanda kaga abu ne wanda da an ka bada 300 za a iya baka tumatir. To yanzu kafin ka samu wanda zai baka tumatir na 300 ko zuwa 200 abu ne mai kamar wuya, kuma gashi lokaci ya zo da dole ne a amfani da shi. Me za ka iya cewa game da haka?
To Albasi, farko muka duba sai ka ga ƙasa ce wanda Allah ya mana albarka na ƙasar noma, wanda duk wannan abubuwan da kai mention nasu muna noma su a gida, muke noma ga wanda ka faɗa, wanda ya kamata mu fi kowa jin daɗin wannan abubuwa, mu fi kowa amfanuwa da su, da kayan tumatir ɗin, kayan gwarin da kuma kayan wannan noma. Yanzu muka ɗauka shinkafa kafin zuwan sallah, yanzu duk wanda zai yi sallah yana so ya ci shinkafa, ko a yi masa da shi, ko a yi tuwon shinkafa, ko a dafa shinkafa a haka. Sai gashi masara yana gagarin wasu ci ma, ba ma shinkafa ba. An noma shinkafa a nan gida Najeriya, a nan ƙasan aka noma aka yi komai, amma kuma ana sayar da ita ₦1,000 har da wani abu. To Abdulbasi, ta ina kake tunanin talaka wani murna zai zo ya yi murna na sallah ko Christmas ko wani abu?
Gaskiya.
Sabida idan ka ɗauka gidanka yau za ka dafa abinci, abincin biki fa ana yin shi ne domin wasu za su ci. To mudu ɗaya, mudu biyu, mudu uku da za a dafa nan wajen dubu nawa kenan? Yanzu ka kawo civil servant ne, ma'aikaci ne zai bikin sallah, yana ɗaukar ₦18,000 misali. Nawa ne kuɗin mudun abincin da zai dafa? Shinkafan da zai auna mudu nawa zai auna? Manja da ake siyan shi ₦2,500 ya dawo ₦5,000 yanzu. Kwalban manja ₦1,000, 1,000 da wani abu ake da 100 da 200 ake sayarwa. To yau shinkafa ana aunansa ₦1,100 da 200. Yar gida kenan, ba ma foreign rice ko foreign ake a yar gidan ma, a tsaya yar gida. To a daidai wannan gaban gashi za a yi sallah ana sayar da shinkafa na haka, kuma a daidai lokacin da wasu na koke-koke babu albashi, ba kuɗi a hannunsu. Sannan hauhawan farashi da kuma tsadan mai ya sa ayyukan baya tafiya daidai. To saboda haka kana ganin cewa aunan shinkafa a 1,000, sai dai mafi yawa mutane fa su haƙura da maganan cin shinkafa, a lallaba in masaran ya samu. Tun yanzu a wasu wajaje kamar irin yankin North East da suke amfani da tiya ƙarami, ana aunan masara wajen ₦400 ne ko 450. In ka je ta North West da suke amfani da tiya mai mudu biyu, suna aunan shi wajen kusan 900 ne su ma yanzu. To saboda haka yaushe shi wancan masara sai an siye shi, an gyara shi, an nika, an surfa, sannan a yi abinci da shi. Shi wannan shinkafa shine za a iya dafa shi ko ma ya a dafa a ci. So ana sayan shi a wannan 1,000 a daidai lokacin da za a yi sallah. Saboda haka kiran da muke da manyan 'yan kasuwa da manoman da kake magana cewa an noma, an noma, noman nan dai bai bayyana wa talakan Najeriya ba. Ana noma zahiri ana gani, amma su wa suke packaging nashi, suke ɓoyewa ko kuma suke wannan azabtar da al'umma, Allah shi ya sani.
Kuma abin da ya sa aka yi noman saboda a sauƙaƙa ma 'yan ƙasa ne.
Amma kaga ba a samu
Abin sai hawa hawa yake. To kaga albasa dai an noma domin 'yan ƙasa su samu sauƙi. To kuma 'yan ƙasan ake suke daɗa shan wahala. Abin da ake aunan shi a shekara, a nan zauren mun yi magana, ina jin bai fi shekara 3, 4, ana aunan shinkafan nan na gida naira 270 a wannan gwamnati tafi na Muhammadu Buhari. An aune ta naira 270, 270, 280. Wake da ka sani an aune shi a wannan gwamnati tafi naira 100. Wallahi an auni wake mudu ɗaya naira 100, 100, naira 80 ana aunan su. Shi buhun shinkafa, buhun masara, akwai lokacin da ya yi wannan tashin a gwamnatin ta wuce nan ya yi wani tsada, akwai lokacin da ya zo ya faɗi, ana siyan buhun masara naira 5,000. To saboda haka me yake kawo irin wannan abubuwa? Takin nan da ake ta yi a Najeriya ake mafi taki, yawan takin da ake amfani da su na Najeriya, mafi yawan su anan ake yin su, mafi abubuwan da duk anan ake yin su. Saboda haka masara dai, shinkafa naira 1,000 lalle ba za a yi sallah da shi ba, mafi yawa ba za a ci shinkafa ba. Sannan idan ka dawo ɓangaren kayan gwari ke magana, azabtar da al'umma da ake yi, do akwai wasu kamar 'yan kasuwa daga Kano sun yi magana cewa akwai wasu kwari ko wasu abubuwa da suka ta'adi suka babbata abubuwan noman tumatir da aka yi wannan. Duk da irin wa'annan abubuwan da ake fakewa, bai kai irin tsadan da ake ba. Yau ka je ka ɗauko kayan gwari domin sallah, ka kai kayan tumatir Lagos, Port Harcourt ko ina ko Abuja, an kawo su domin hidiman sallah, an kakaba mu abu kuɗi, kuma wannan abu mai lalacewa ne. Eh, lalacewa yake. Kai baka sarwa talaka da yake buƙatar lalle sai ya ɗan yi amfani da tumatir ɗin nan a sallah ba. Tumatir ɗin 500, 500, 300 da ake siya ya dawo sai ka siya shi a 1,000, 1,500, wanda ba zai ba. Dan tumatir da ake duba na sachet, na gwangwami da ake na shago, su ma sun increase price.
Farashi ya tashi.
Price ya ƙara. Busasshen tumatir da mutane suke siya domin su jiƙa su yi miya da shi, shi ma
Kuma duk a nan gida Najeriya.
A nan gida duk ake dry tomato din, anan ake drying nashi, anan ake noma shi, a drying nashi ya bushe, sannan kuma a yi tsada wa mutane. To saboda haka kaga duk gabas, yamma, kudu, arewa wanda talaka zai bi domin ya samu sauƙi, musamman a wannan lokacin sallar da ake, babu alaman sauƙi. Kuma babu wani wanda zai fito yayi magana wanda zai sauwaƙa wa mutane su ji daɗi a ransu kan cewa ko a yi magana ko a yi wani abu wanda zai zama cewa an samu sauƙi, babu. Kowa ya ja ya shiru. In kana da kuɗi kai celebrating lafiya, in baka da kuɗi ka kalla ana celebrating, ka je masallacin idi, ka je ka dawo ka zauna, ko ƴaƴanka su ci ko ba su ci ba, babu abin da ya damu wani. Saboda haka wannan lokacin da ake cewa wannan cost of living da aka samu kai a ciki yanzu, tsadan rayuwa da aka samu a musamman lokacin da a yi bikin sallan nan, kuma sallah ne wanda jama'a suke ƙoƙarin su nuna kowa ya yi ibada, misali a yanka dabbobi, kai mutane ga yaranka, amma bai yi daɗi a ce an dafa shinkafa a gidan wasu, 'ya'yan wani suna gani ba a ci ba. Haka bai yi daɗi a ce ana yanka dabbobi, 'ya'yan wasu sai dai su ji ƙanshi ana wasu abubuwa ba. Sannan muna da kira kuma, duk da wannan tsanani yayi tsanani akan magana kasuwancin kayan gwari da ake sa masa kuɗi yayi yawa, da kuma rashin sauwaƙawa da ake makalewa a jikin mai. Akwai mai, akwai tsadan mai, amma gaskiya farashin kayan gwari ya yi wuce tunanin da kake tsammani. Farashin da yadda suke sa tsadan ya yawa, ya fi ƙarfin mai da ake magana. Farashin shinkafa da ake azabtar da mutane akan naira 1,000, 1,200 nan, gaskiya Abdulbasi, wallahi ya yawa, kuma ba a tausayawa wa mutane. Kuma idan ka duba ka ga duk lokacin da wani occasion ya zo a sallah a Najeriya nan, either Christmas ko New Year ko sallah ƙarami ko babban sallah ko babban sallah ko ƙarami, lokacin da ya zo sai ka samu, ko watan Ramadan azumi ya zo, sai an samu hauhawan farashi. Ya kamata a duba me yasa
Kowane ba za a taɓa lokacin da za a ce abubuwan sun yi
sauƙi. Sauƙi ba, sai dai a ƙara kuɗi. Me yake sa ke ƙara? Mugunta kenan ko kuma rashin sanin menene kasuwancin ma? Dan duk wanda ya san kasuwanci akwai albarka a ciki, akwai sauwaƙawa da al'umma da ya kamata kai a cikin kasuwa. Ba ya zama toce lokacin da duk occasion ya zo mutane suna wahala wajen sutura wahala, wajen siyan abinci wahala. Yanzu lokacin da aka zo komai wahala.
wahala,
So ko wato wasu sun mai da wannan lokacin ya zama lokacin muguntansu kenan, lokacin za su ƙara kuɗi su yi arziki a wannan lokacin. So abin da suke ake duba shine abin da za ka yi duk albarka ake nema. Kayan tumatir, kayan gwari na lokacin amfanin shi ya zo, daga yau ana ta siyan su zuwa ranar sallah har zuwa kwanakin da a yi sallah. Haka kayan abincin da ana sai, ana masa, ana tuwon shinkafa, ana dafawa, ana ci. Saboda haka kun ƙara kuɗi, abu yayi tsanani, mutane ba sa iya siya. Shin kai kana jin daɗi ka dinga ganin azabar suna jin daɗi, azabtar da al'umma da ake na ƙasan wajen babu sauƙi a abu? Duk wannan farashin yau shinkafan nan ya hau almost kusan Kusan tun da muka shiga shekaran da ake shan ba bai sauka.
Har wannan lokacin ba ni magana raguwan farashi.
Har gashi an shiga gona, ana sake noman wata sabon shinkafa, ana kuma tumatir ɗin nan fa ana noman rani fa. Ana noma na rani, akwai lokacin akwai abu noman damuna, akwai na rani da ake. To babu wani time ɗin da zai zamanto cewa abin na al'umma sun samu sauƙi. Kuma lokacin da al'umma za su samu sauƙin shine lokacin irin wannan lokacin. A ce occasion ne wannan wanda kowa na buƙatar ya canja wani abinci a gidan shi, sai zamanto cewa yana riƙe da ɗan kuɗi kaɗan, amma na tsoron ya je kasuwa ma, ya tunkari kasuwan ma. An ce dry tomato ya kamata ya sauƙi saboda ba kowa ke amfani da shi ba, shi ma tsada. Sachet tomato ko kuma tin tomato wayannan da suke naɗin nan, su ma da dan amfani da shi su ma wahala ne. Balle a ce fresh tomato wanda idan kowa ma yake kai kenan, ake ganin kowa fresh din yake so, ba a iya sayuwa. In ka zo ɓangaren shinkafa ma kaga abin ba sai yanda yake. To saboda haka gaskiya abin da muke roƙo 'yan kasuwa, ya kamata hawan farashin da ake kakaba wannan na dole, wanda ake so dole sai an yi arziki na dole nan, dole sai an azabtar da mutane a lokacin da mutane suke neman sauƙi. Gaskiya ya kamata a dinga sassauta shugabannin da suke kula da. In ka je duk kasuwannan da muke magana nan, kasuwan raguna, dabbobi, yanzu akwai shugabanni. In ka je kasuwan shinkafan da muke magana akwai shugabanni. Ka je kasuwan gwari akwai shugabanni. Dama daga sama, daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Saboda haka kuma inda babba ya taka haka ƙarami zai taka wajen. Saboda haka ya kamata su su gane kan cewa ana shan wahala shugabannin. Idan daga gwamnati ne, su fuskanci gwamnati su mata korafi ga al'ummansu, ga abubuwan da yake faruwa. Sannan idan an samu ƙari canji, kamar da yanzu an samu canji na mai a ƙasa, shugaban ƙasa da ya canja, so sai a duba canjin man nan ya kawo increasement na kaya ya tsada. To sai a duba abin ya kamata level ɗin tsadan ya kai yanda yake yanzu ko ba. To a dinga saka ido akai, kar a dinga barin kowa ya abin da ya ga dama.
To comrade, a wannan magana da kai magana ce mai matuƙar muhimmanci, wanda magana ce da ta shafi faɗakar da mutane akan halin da ake ciki da kuma kira ga musamman wayanda mahukunta ne da suke kula da harkar da ta shafi man fetur, harkar kasuwanci da ma harkar noma. Da fatan wannan magana da aka yi, wato Hausawa kan ce in kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah ya sa da wanda aka yi don su su ɗauka wannan a matsayin gyara kayanka saboda mu gudu tare mu tsira tare. Comrade, ina matuƙar godiya da kasancewa tare da ni, kuma ina ga saboda hali irin na lokaci a nan za mu rufe labulen shirin, sai dai wani lokaci, musamman bayan sallah kenan. To masu kallon mu, saboda ganin cewa lokaci ya kawo jiki, duka duka iya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na kasuwancin mu a yau. A madadin ni da na shirye shirin na gabatar, Abdulbasit Haruna, da kuma bakon na wato Comrade Sa'idu Sambo Kaftan, sai wadda ta sada ni da ku ta wato fagen kyamara, wato Mrs. Blessing kenan, da shi kansa Kayode da ya sada ni da ku ta fannin kwamfuta, muke cewa mu haɗu da ku a wani mako mai zuwa. Fi salam, a huta lafiya.